Tofa turƙashi, a yau ma dai cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 12 ga watan 5 ɗin shekarar 2024, muna tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, mai jihadi don ganin 'yancin ƙasashen yankin Sahel da ma ƙasashen Afirka rankwatukan baki ɗaya sun fita daga halin rashin tabbataccen 'yancin kai da kuma haɗin kai don ƙauracewa Turawan Yamma, inda ya kwashe sama da mintuna 20 a yau ɗinnan. A yanzu haka yana mana fashin baƙi irin na siyasa tare da ƙarin haske akan dambaruwar da take faruwa tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin da abin da yake faruwa a bayan fage wanda 'yan kallo ba su san da shi ba. Fashin baƙin siyasar AES daga Elhaj Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannan hankali daki-daki, dalla-dalla, domin jin muhimmin saƙon da Elhaj Bubakar yake ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika ka iya yi mana comment, sharing tare da liking domin amfanuwar al'ummar Afirka. Da wannan zamu ce sai a yi sauraro lafiya. Elhaj Musa Garba, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. ‘Yan uwana waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan kafa ta Hausar mu TV, ina muku fata alkhairi duk inda kuke a faɗin duniya. Kwana biyu shiru, abubuwa suna ta faruwa, ban samu na hoto ba na maganta game da al'amuran da muka gani suna faruwa. To duk abin da muka gani suna faruwa sai mun tsaya mun yi nazari, mun hango can, mun hango nan, kafin mu yi tsokaci a game da shi don mu samu abin da za mu ɗora al'umma saman shi, abin da yake shine daidai. To a bayani abin da yake faruwa tsakanin wannan takun saƙa da Niger da ita da Benin. To wannan matsala wadda daman ta faru tsakanin Niger da Benin tun daga dambarwa tsakanin sai yawo da ita da Niger, Turawan Yamma ne suke da hannu a game da wannan al'amura, tunda ta ga kowace hanya sun yi rantsuwa ne cewa wayannan ƙasashe namu na Afirka ba za su ci gaba ba. Duk yanda za su yi su tarwatsa mu, su talauta mu, za su riƙe mu a cikin talauci. Wannan a cikin lissahin su ne, wanda mu 'yan Afirka ba mu farka ba, muna nan muna cece kuce, muna ta cin junanmu tun lokacin da suka ce sun ba mu independence. To har yanzu babu wata ƙasa ɗaya tak a Afirka wadda take da independence. Kamar yadda nake kullum ina yawan maimaita muku, kamar ake cewa in kana yawan maimaita abu to iya sa mutane su riƙe shi a cikin kwakwalwarsu, a cikin kwakwalwarsu, ya shiga cikin kwakwalwarsu. Kamar yadda muka gani an wallafa a bisa kan kafafe na sada zumunta na wannan ɗan Amurka wanda yake economist ne, wanda ya tsaya iya kwatanta ma waɗansu ɗalibai ga abubuwan da suke faruwa, yadda suke mamaye Afirka, yadda suke so Afirka ta tsaya a cikin slavery, ta tsaya a cikin bauta, kuma su tsaya a cikin irin wannan sakarci da suke yi na rashin fahimtar abin da duniya ta sa gaba, a maida su dabbobi, a dabbantar da su don a ci gaba da mamayar su. Haka suka tsara duka al'amuran da suke tafiya da shi a duniya na su gurfanar da Afirka tun daga lokacin da aka musu mulkin mallaka. Tsarinsu na karatu da komai, kwakwalwar 'yan Afirka an wanke ta ne. Shi yasa kuka ga a cikin wannan tahiya yawanci duk wanda suke bamu matsala su ne intellectuals, waɗanda suka je suka yi karatu na boko, saboda bokon an tsara shi ne a yanda za a riƙe su a cikin gashi da suna bauta. Shi yasa na ce muku a cikin wannan revolution iya da kyau wannan duk tsare-tsare na makarantunmu dole ne mu yanzu waɗannan generation kinmu waɗanda suka huce shikenan, waɗanda suka farga Allah ne kawai ya kubuto da su. Amma da wahala kaga mutum ya ji ya kwankwaɗi wannan boko na Turai da muka yi, kaga ya huta daga cikin wannan kangi na irin tunani nasu, zai wahala. Ɗaiɗai ku ne za a samu iri irin wanda za su huta daga cikin waɗannan al'amura na tarkon wannan, sai wanda Allah ma game da katar zai gane irin tarkon da suka sa a cikin waɗannan tsari na karatunmu na makarantu. To magana wadda take faruwa tsakanin Benin da ita da Nijar, ai har yanzu wannan kuduri da suka ɗauka na su tarwatsa Nijar daga sai dai yawo ba barin shi ba suka yi, ba barin shi ba suka yi. Ai tun da fara da muka ce maza maza a huta daga sai dai yawo, Sai aka daga ƙarshe dai aka fita daga CEDEAO kin. To da tunda sun fita daga CEDEAO yanzu, kenan yanzu wata hanyar za a bi wanda dai za a gani tsakanin ƙasashen na Afirka wanda suke cikin CEDEAO kin, a ga ta ga hanyar da za a yi kuma hallo a zo kuma hallo a tarwatsa Nijar kin. Tana nan wannan cewa wai su yaƙi Nijar kin ko bai ƙare ba, wanda 'yan Nijar da yawa suna gani a yaƙin wannan ya ƙare kaza kaza, wanda daga cikin 'yan kasuwar mu ina gane yawanci damuwarsu. To amma kar ku sa wannan damuwar ta yi tasiri a gare ku, saboda duk wata ƙasa wadda kuka ga ta samu incin kai sai da ta yi gwagwarmaya, sai da ta sha wahala tsawon shekaru da shekaru. Yanzu ku diba ku ga ƙasar Iran, shekara nawa tana ƙarƙashi na abin ne ya takunkumi. Ku diba ƙasar Cuba, har yanzu tana ƙarƙashin takunkumi, amma bai hana su ba su rayu, bai hana su ba su ci gaba. Ku diba Venezuela, abin da aka ma Venezuela, an sa ta takunkumi da saura, amma bai hana ba ƙasar su bunƙasa. To kun gani, mu ma dole sai mun jure in dai muna so mu huta daga ƙarƙashin bauta. Amma in muna so mu zauna a cikin bauta, to mu ci gaba da irin wannan yanda lissafi irin nasu, to za mu zamana hal abadan abada a ƙarƙashin wannan ta bauta. Benin, Patrice Talon da ya huto wannan magana, ai duka salo ne na yaudara, salo ne na yaudara. A lokacin da ya huto ya ce a ya ga abin da suka ma Nijar bai dace ba, kaza kaza kaza, duk wannan abin da aka tsara musu ne a kwakwalwarsu. Tunda su wa'annan yanda suka je suka kwankwaɗo wannan boko na turawa ko, to yanda ka san dabbobi ne, to haka suke, ba za su taɓa fahimtar turawa ne. To har yanzu ta ga hanyar wannan Benin kin, tunda Nigeria sun ga batta yiwuwa ta ga Nigeria. Saboda a nan Amurka akwai wani senator na Amurka da ake cewa Rand Paul, ɗan Kentucky ne. Sai ya ce ai duk wannan miscalculation da su waɗannan mutane suke yi kamar turawa su, ya ce suna nema ta ga hanyar Najeriya a kai ma Nijar yaƙi, ce ta ga Najeriya bai yayuwa ce, saboda cousin kin 'yan Nijar ne, ce 'yan uwa ne, ya ce ba ku gane, ya ce Nijar kin nan da Najeriya ce Hausa Hausa people ne, ce they the same, ya ce kuma Kurdawa ne, ce ko a Afirka ya ce su ne 'yan tsatsauran ra'ayi, ya ce kuma hallo suna da ɗan sun yi sauran wayewa. Haka wai hwaɗiwa, sai da abin ya bani mamaki. Ya ce sun yi sauran wayewa ce kuma ƙasa guda ce waɗannan, ya ce ta ga hanyar Najeriya ce ba yanda za a yi. Me yasa bodan Nijeriya muka ce babu wani hatsari? Bodan Nijeriya, ta ga bodan Nijeriya da wuya a zo a tarwatsa Nijar, saboda su ɗan Nijeriyan su ne suke sa ido a game da duk abin da zai iya shigowa Nijar, tunda sun san ƙasa guda ce. Tunda abin da ya Nijar shi ya Nijeriya, ƙasa guda ce, in ba dan tura mulkin mallaka ba. Kamar yadda na ce zan yi duka, zan kawo tarihi da na Nijeriya da na Nijar, waɗanda ma ba su sani ba su sani. Kenan wannan abun ma bariya kin da muka sa a kwakwalwar mu ya fita daga cikin kwakwalwar mu, tunda har a nan tura sun san da haka, sun san da haka. Waɗanda da ba san ba, an ce Nijar ma sai su ce Najeriya. To sun gane dai da Nijar da Najeriya an raba su ne, amma ƙasa guda ce. To don haka yanzu wannan matsala ta Benin, akwai wani newsletter da ya fito, wata jarida da take wallafa a nan ta abin energy. Newsletter ce ta energy, abin da kamar shahi energy ko mai man fetur na kasuwar duniya. To a ciki ne suka wallafa wannan matsala ta Nijar da Benin. Suka ce to kuma hallo da wannan abubuwan shi ma wanda aka yi iya affecting kin wa'ansu kamar transaction hakan ga na gashi da suna oil price, kamar kuɗi na man fetur da sauransu, tunda komi lissahi ne suke da abin da zai shigo a lokacin da ya kamata ya shigo. In abu guda ne dan ƙwaya ya rage, to suna lissahi su gani. To kuma wannan kuma yaƙin da suke suna yaƙin China ne, kuma hallo a memtan kuma hallo suna kamar yaƙin Niger, tunda ita Niger suna so su dabaibaye ta ne, su dabaibaye ta. In suka dabaibaye ta, suka abin ne kinta, 'yan ƙasa su tashi su yi bore. Wannan shine suka so su yi da sai yawo. To suka ga an yi wajen wata 7 'yan Nijar ba su tashi ba, suka fito suka yi zanga-zanga, suka ce sai CNSP sun sabka. To yanzu a lokacin nan duk da wannan ba su bari ba, Anthony Blinken suna ta lobbying kin waɗannan ƙasashe na Afirka, Cote d'Ivoire ne, Nigeria ne, Benin ne, Ghana ne, duka suna nan suna yawace yawace. A yanzu hakan ga satin wannan sai shi wannan gashi da suna commander na AFRICOM, Michael Langley, ya tafi Benin, ai ya tafi Cote d'Ivoire, suna nan suna ta yawace yawace da hanyar da za su yi su ga sun tarwatsa wayannan ƙasashe na IS shine suke yi. Tunda da aka kore su daga Niger, ai ba wani da san rai ba ne za su huta ko da suka ki huta ma suke jan kafa, saboda suna so su yi wani makirci ne. To dabara da sojoji suka yi da suka kawo waɗannan sojoji na Rasha suka ajiye, kenan su za su yi inspecting kinsu, duk wani abu da za su iya yi kenan akan idan 'yan Rasha za su yi. Kuma a nan ne na jinjina ma sojojinmu, na ce muku waɗannan les généraux la da gare mu, generals kinmu na Niger, ba wai generals ba ne na bogi, sun san abin da suke yi.
Wallahi sun san abin da suke, c'est des vrais stratèges, sun san abin da suke yi. Eh, Allah ya ƙara ba su basira, kuma duk shawarwarin da muke ba su su riƙa ɗauka. Tunda mu nan duk sai mun hango abin da yake faruwa a cikin wannan ƙasashe. Wannan shine role kin mu, shine role kin duk waɗansu wanda suke diaspora. Ya kamata ku shigo cikin wannan yaƙi da muke yi. Waɗanda suke zagin mu, suke zargin mu, suke abubuwa, wannan ba naku ba ne. Ku shigo ku ceci ƙasar ku, duk mai kishin ƙasar shi. To amma kaga yan diaspora kin mu duka sun yi kwana, mutane babu ruwansu, kowa tun da shi a nan lafiya lau, in ana so a je a tarwatsa ƙasar shi. Subhanallah. To wannan shine matsalar mu, mu 'yan Afirka ba mu san ciwon kanmu ba. Matsalar ɗan Afirka ɗan Afirka ne, matsalar baki baki ne. Tunda ba su ba ne za su zo su yaƙe mu, mu ne da kanmu za mu ci junan mu, kamar abin da ke faruwa da Congo da Rwanda. Kun gani, babu ruwansu, za su zo su gama. To shine suke so su haddasa tsakanin Benin da Niger. In ya so daga Benin ta dan tsokini Niger, Niger ta fara, in ya so shikenan su sai su shigo ma Benin. In ya so daga nan a zo a tarwatsa Niger, a zo a yi coalition, a ce ai Niger tana nan tana farma Benin. In ya so Amurka da Faranshi da sauransu duka su shigo a yamutsa ƙasashen namu gaba ɗaya, da Benin kin da Niger a yamutsa ta. Haka ne suke so, abin da suke nema ne a cikin wannan. Mu mun san makircin su, a nan ƙasashen muke, muna kallon siyasa su, mun san abin da ke tafiya. Ba wanda suke can Afirka ba, nos intellectuels là, ana zamani, ah non, c'est démocratiquement élu, wane ne wane ne, c'est la démocratie, donc voilà, Talon il a fait un pas, donc pourquoi Tiani il traîne les pieds? Waɗannan duka c'est des bidons, ba san abin da duniya take ciki ba. Kaga mutum an ce maka wai wai shi wannan wai dan wai makarancin siyasa ne, waye kaza kaza kaza, expert en ceci en cela, de rien du tout. Waɗanda su ne suke ƙara kamun matsala a cikin wannan tahiya. To yanzu a game da wannan, kun gani pipeline kin wanda yake na tsawon 1200 km wanda zai tafi Benin. To wannan ai iya cikin irin makirci na Turawa. Yanzu kamar sai in sanction suke yi contre le Niger et la Chine. Voilà. Kenan yanzu shin ya kasance sun fara ɗari-ɗari yanzu da ƙasashen Afirka. Yanzu ba gashi ba, su suka je suka yi lobbying a Benin. Su wa'annan Turawa da Amurka da Faransa su suka yi lobbying, suka ce ma Talon, to ga yanda za ka yi yanzu, tunda wala kaza kaza Niger sun rihe maka gashi da suna boda, to sun hana truck su riƙa shigowa, talam talam su riƙa shigowa, to kai ma yanzu ka rihe wannan. Kuma kun ga da yake babu ruwansu, manahukai ne, manahucin su zai fito a sarari. A cikin tsari na wannan na doka ta ƙasa da ƙasa, an hana duk wata ƙasa wadda take da ruwa ta hana wata ƙasa wadda bata da ruwa ta huce da hajarta. Iya cikin wannan kundin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kun ga sun taka shi, amma Amurka da Turawa ba za su fito su yi wannan maganar ba, tunda babu ruwansu. Tunda wai doka da da ake cewa doka mu ne ake ɗora ma ita a lokacin da za a cuce mu, amma su za su keta wannan doka ta kuduri duka na wani Majalisar Ɗinkin Duniya, za su rumtse ido su huce da shi, amma mu duniya kowa ya shiru ya ƙyale. To wannan kun gani shine aka ce duk wata ƙasa un pays sans littoral, donc bai dace ba ne a ce an hana ta accès à la mer. Vous voyez, et le Niger, c'est un pays sans littoral. Ƙasar Niger ƙasa ce wadda ba ta da wannan, bata gaba ga teku. To aka ce duk ƙasar da wadda bata da gaba da teku, a cikin kundin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya, ko da a cikin faɗa ne, ko da a cikin kowane hali ne, bai dace ba a hana wannan ƙasa ta yi amfani da teku. Ba a hana wannan, ko kuna yaƙi da ƙasar, ko da yau Nijar da Benin ana yaƙi, Benin ba ta da inci da za ta ce wannan pipeline na Nijar ba zai huce ba ta ga ƙasar ta, ko da bisu hulɗa da Nijar. Yanzu ba tsakanin Rasha da ita da Ukraine ba akwai matsaloli ba ai, amma akwai wannan abin energy tsakanin su, ba a yanke shi ba, ko abu na hada-hada ko ta mai ba a yanke shi ba. Za su riƙa yaƙi ne tsakanin su, amma ba a yanke ba. To amma yanzu da yake su Amurka yanzu da Tura na yamma suna yaƙa yanzu Rasha ne da ita da China. China kuma bisa kan economy ne suke yaƙar China, ita kuma Rasha bisa kan fanni na army, na militar da sauransu suke so su gurɓata ta da wannan. Shi yasa a lokacin kenan in zaka tashi yaƙi zaka ƙara gurɓata tattalin arzikin ƙasa ne. Shi yasa da aka tashi yaƙi, kamar shigen irin na Rasha ne suke mu ma lokacin da suka tashi suna yaƙi da Rasha. Rasha tana da bututu wanda ke ƙarƙashin ruwa, wanda gas ne yake ɗaukowa. In ya ɗauko gas kin wannan, shi ne yake huce ya shiga Almanya, ya shiga Germany. Germany ita kuma daga nan Jamus sai ta ba ƙasashen Turai. To yanzu sai waɗannan ƙasashe na Turawa waɗanda ana zargin Amurka ita ta fasa wannan bututu na ƙasar ruwa na abin ne na Rasha wanda yake ba su iskar gas, yake ba Turai iskar gas. Shikenan yanzu Turai suka shiga uku. Su kuma Amurkawa suka ci gaba da samun kuɗin su, suna saida ma Turawa gas su na schist. Don shi yasa wannan shine Duka irin makircin irin waɗannan ƙasashe na Turawa kenan, yaƙi ne da suke yi yanzu na energy. Kenan yanzu to in aka yi bloquer kin wannan shi ma pipeline kin na Niger da tahi, kenan suna yaƙin China a memtan, kuma suna yaƙin Niger. Kenan sun jehi tsuntsu biyu da dutse guda. Eh, sun jehi ka jehi tsuntsu guda biyu da dutse guda, shine sun rabki Niger kuma sun rabki China. A memtan China za su sa mata cikas a game da wannan abin nata da zai fara gudana, kuma za su ka problem kenan tsakanin China ta fasa samun confiance ga irin ƙasashen Afirka, ta ce babu security, babu kaza kaza kaza. Yanzu gashi kenan in an ɗauki wani projet ma, yanzu gobe wani abu iya faruwa, kaza kaza. Duka makircin Turawa ne, makircin su sai wanda yake tare da su, kuma wanda yake bibiyar al'amura, kuma wanda Allah ya ba basira yake gane makircin Turawa. Makircin su dubu ne. To dan haka Talon tura shi suka yi, abu wanda suka tura shi su ne Faransawa da Amurka, su suka tura shi. Tunda yanzu sun rasa yadda za su yi su shigo, to yanzu hanyar ce za su yi wanda za a sa pression, wanda za a sa pression ga 'yan Niger su samu in yaso gwamnatin CNSP su ce kun cuce mu, gashi gashi yanzu wane ne wane ne, Talon ya yi yan fa ku kun yi shiru, Talon ya yi ku gaskiya tunda ya ce shi ya daina kuma babu wane ne. Sojawan kuma suna nan a Kandi, suna nan an gwado ko a Télé Sahel jiya ne ko shekaran jiya na gani an sa ga su nan ana gani duka ga su nan sojawan. Kuma mutane wanda suke can Benin duka mu muna investigation kinmu, duk abin da muke faɗi muku wallahi sai mun je mun tabbatar da wannan al'amari. Zan duk magana da zan gaya muku. To a Benin akwai mutane diya wanda na tuntuɓa waɗanda suke yan Benin kin ne, suka ce wallahi sun matallahi sojoji suna nan runduna guda, kuma akwai bato na sojojin Faranshi su iya nan a gaɓar teku, suna nan sun shirya tsaf. To za mu buɗe boda, dan me za mu buɗe boda? Dan me za mu buɗe wannan projet kin na destabilisation iya nan? Projet kin sai da yawo a yanzu suna so su yi transformer kin shi ne daga wata hanya, kuma suke so su huto da ƙasashen Afirka wanda suke cikin sai da yawo kin. Yanzu ba kun ga Senegal ba? Lokacin da aka yi zaɓe na Senegal, kun ga na yi magana, ban yi ba magana paske na san zaɓen Senegal sai MPH, sai MPH zaɓen Senegal. Na ga jiya sun mutu suna ta yabawa, ah voilà la vraie démocratie au Sénégal. Waye la vraie démocratie? On va voir quel changement ils vont apporter. Est-ce qu'ils vont chasser les bases militaires? Wannan base militaire da suke can ƙasar su Senegal, les Français da suke can Senegal, da France da Cote d'Ivoire, ƙasashe ne waɗanda a cikin renon horon shi ma su ne manafukai, waɗanda da su ne da hannunsu ne duka wani abu da yake faruwa a Afirka horon shi take amfani da su. Saboda duk wani abu da kuka sani tsakanin su ne, ko ƴan kuɗin da aka yi bai yawo da sauransu tsakanin Cote d'Ivoire da ita da Senegal ne, waɗanda horon shi take ba su wani ɗan abu a ciki. In ya so duka suna bin ra'ayi na Turawa ne. Wayannan yaran da aka ɗauka Jomai Fai ko Bashir, wannan sankokin nan, ni ban taɓa ba maganar su da nake a bisa kan réseaux sociaux, ban taɓa ba maganar su saboda je n'ai jamais cru à ces gens là, ces jeunes hommes là. Ban taɓa ba yarda da su. Wayannan ba su san ba ina duniya ta sa gaba. Sun zo su yi rhetoric wanda za su iya su jawo hankalin mutane, su nuna yan gwagwarmaya ne su, za a yi wani waye mai sai zero, sai dai bidon. Yanzu wayannan kun gani abin da suke nema sauran ƙasashen wai IS kin nan, IS su maida ta sai dai yawo. Ba su ji abin da Traore ya ce ba, sun huta daga sai yawo shikenan. Sai dai yan sai yawo suna so su shigo IS a sake wani sabon tsari, amma mu mu koma sai yawo, magana ta kare. Sai yawo da ya mallakar Turawa ce, mallakar Amurka ce, mallakar Faranshi ce, dan me za mu koma? Ba yiwuwa mu koma sai yawo. To dan haka kun ga a wannan matsala ta Benin, abin da mutane bisu ma a Ankara ana ta maganganu dai iri-iri. To wannan mu fashin baki ne na geopolitics muke muku, abin da yake cikin enjeu a nan. Nan ga enjeu kin na farko, a tunzura 'yan Niger, a nuna musu 'yan CNSP ba su da gaskiya, saboda Talon ya yi geste, voilà, ya nuna baya da wannan désir kin ne je déstabiliser Niger, ya yi abandonné kin wannan, ya buɗe boda. Amma yanzu jusqu'à présent les CNSP suna nan ils traînent les pieds, sun ki zuwa su zamna sur la table de négociation. Wane ne wane ne? Duk abin da ake yi ne dan a yaudare ku. Ku waye 'yan Niger, ku waye wannan 'yan kasuwarmu, ku yi haƙuri. Mun san wahalar da kuke ci, amma insha Allahu nan da ɗan lokaci sauƙi zai zo. Ba a taɓa ba jin daɗi sai an wahala. Lokacin da sauƙi ya zo, ƙasar mu ta bunƙasa, wallahi Allah kasuwancin da asarar da kuka yi ta shekara ɗaya ko wani mi, in Allah su yarda sai ya limka muku linkin ba linkin, linkin ba linkin. Kuma hallo su ma gwamnatin za su hudo tsari wanda za a yi compensate ku. Ku yi haƙuri, duka muna la'akari da wannan koke-koken ku, muna la'akari, amma ku yi haƙuri, kaf ku ba 'yan adawa hanyar da za su shigo su tarwatsa mu. Wannan shine saƙon da nake kai muku. Ku yi haƙuri, ina lallashin ku 'yan kasuwar mu.
Duk abin da kuke faɗi mun sani, wa'ansu da shi suke ci, wa'ansu da shi suke sa, wa'ansu da ɗan abin da suke na zirga-zirgan nan. To ku yi haƙuri, dole ne, jarabawa ce Allah ya kawo mu. Dukan mu sai mun wahala. Ba a taɓa jin daɗi sai an ci wuya. Allah ya ce sai ya jarabce mu daga ciki, ya bambanta bara gurbu daga cikin mu. A cikin wannan tafiya da aka fara yanzu, da yawa ba sun bari ba, da yawa 'yan sunan da sunan gwagwarmaya ba sun bari ba. Ɗaya ɗaya ku ne kawai waɗanda suke yanzu a bisa kan yanar gizo wanda suke maganar. Duk sauran sun tafi, sun tsere, saboda ba ci, saboda sun ga har yanzu babu wani abu da yake zawa a hannunsu, saboda ba da gaske suke yi ba. To Allah ka taimake mu. Wannan tahiya wannan wa ba a ma fara ba, kuma yaƙi ne za a yi gadan gadan, kamar yadda kuka ji Ibrahim Traore ya huɗu. Yaƙin wannan sai mun shi, to dole sai mun shirya. Duk wani abu da kuka sani, wata hanya da za mu yi mu kare ƙasashen mu, sai mun neme shi. Eh, sai mun neme shi. Babu zama fa a gare mu yanzu, ba lokacin rabe-raben kai ba ne a yanzu. To wannan abin da yasa suka yi wannan dan su sa China ta ƙara ta fara samun wannan abin ne ya damuwa a zuciyarta tattare da ƙasashen wannan namu, kuma a mamtan kuma su ƙara sa ma Niger abin ne ya su ƙara sa talaka Niger su tashi su yi bore. Amma kun gani sun taka doka, shi Talon ya taka doka wanda ai sun karanta su Turawan. Duk ƙasa wadda ba ta da accès à la mer, to wajibi ne ko a cikin yaƙi ake, dole wannan ƙasa tana da inci, ko da akwai wannan takun saka tsakanin su, ta huce da abin ta hajarta a cikin ruwa, ba za a hana ba. Wannan iya cikin kundin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda amma kun ga yanzu ba su ɗauko wannan kundin tsarin ba. Su suke yin dokal, amma ba su respecting kinta. Shi yasa nace muku ana zance ƴan adam, da wani ƴan adam ake banda baƙaƙewa, saboda baƙaƙe mu ba mu san ciwon kanmu ba. To wannan shine abin da yake faruwa a ciki. C'est ça l'enjeu donc géopolitique donc de cette situation du Niger et du Bénin. C'est-à-dire suna so su ƙara sa tension ne a Niger, da talakan Niger su tashi su fara bore. Abin da suka so tun daga sai yawo shine yake ci gaba. Kuma a memtan suna so kuma su ƙara gurfa na China, in ya so China ta fara samun ɗarɗar tattare da mu. Amma wannan ababe ne wanda kamar yadda su 'yan CNSP suka ce, ita Benin da ita da China ne za ta yi. Kuma China ta san wannan dokoki wanda yake na kundin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ba yanda za a yi wata ƙasa wadda ba ta da abin ne ba ta da accès à la mer a hana ta ta samu accès à la mer. Iya ciki wannan kundin tsari ne. Duk wanda yake so, ko waɗanda suke ɗalibai ne na siyasa ta duniya sun san wannan, ko na jami'a ko na wani wane ne, a cikin kundin tsari yake na Majalisar Ɗinkin Duniya. Donc on peut pas empêcher à un pays sans littoral l'accès à la mer. Voilà. Wannan ça fait partie vraiment donc des principes même fondamentaux donc des relations internationales. Abin ne kwa waɗannan su ne donc principes fondamentaux wanda suke tahiya na haraka ta duk wani abu da ake cewa na alakar ƙasa da ƙasa. Eh, to kenan wannan haka ne ya kamata kenan wannan kusan abin da yake faruwa a cikin wannan anshokin. Amma mutan ana so China ta fara samun ɗarɗar, Amurka suna so su yaƙi China ne daga nan, amma mutan kuma hallo su sa bore a cikin Niger. Amma mutan kenan in haka bore kin tayi, daga ƙarshe aka samu pression, sai a buɗe. In aka buɗe, in so su kuma sai su shigo, in so su aikata mugun aikin da suke so su aikata, amma ta Allah ba ta su ba. Malamai, ku ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba ga waye ma 'yan ƙasar mu kai. Kuma hallo insha Allahu wannan al'amari da izinin Allah za mu ci nasara, za mu ci nasara. 'Yan kasuwa, ku yi haƙuri. Amma wannan abin da yake faruwa, 'yan CNSP sun yi ku damuwa a game da shi. Wallahi sun yi ku damuwa, kuma sun san cikin matsalar da kuke ciki. To Allah sa mu dace, Allah muna game da katar na alkhairi. Sai a wani karan insha Allahu zan yi bayani a game da wannan maganganu da muke shi na sojojin Amurka da ake so a kai Nigeria, gaske ne ko ƙarya ne? Za mu zo shi ma akwai file da na tura a cikin wannan, na tura ma Malam Kebi mai wannan Hausar mu TV. Wannan kin ma na Benin kin na tura mishi wani journal nan na energy wanda a nan Amurka aka wallafa shi a game da wannan matsala ta Benin da ta Niger. Mu ko ina ne muke zuwa mu ɗauko information waɗanda suke accurate, wanda suke na gaske ne, kuma mu shi daga ko ina mun ji ta ga bakin Talon, mun ji ta ga duka kafafe na watsa labari da ake faɗi. Yan CNSP ba su yi ba magana saboda bai dace ba su yi magana a bisa kan wannan fannin abin. Lamine Zeine ya yi magana, ya ce wannan tsakanin su ne da China. Wannan shikenan magana. To amma ni abin da zan iya hango muku shine wannan bayanin da na muku, shine fashin baki da na muku na enjeu géopolitique da yake cikin wannan situation kin da take faruwa tsakanin Niger da Benin. Allah sa mu dace, Allah taimaki ƙasashen mu, makiya na ciki ko na waje Allah ya muna maganin su. Assalamu alaikum.